Social media ɗin nan ka gani. Kai ka ce al'ummar musulmi ba ta da mafaɗi, musamman matasa da 'yan mata. Sai ka ɗauka wanda suke yada alfashan nan daga sama suka faɗo, ba su da dangin iya, ba su da na baba. Alaysa minkum rajulun rashid? Yarinya ce zaka ga tefu ce a social media, malam. Kai yanzu fa zina ma ƙarara suke tallansa, kuma fuskar ta buɗe gaba gaɗi take wannan maganganu, kuma an san gidansu, an san iyayenta, subhanallah, an san inda ta taso, kuma su ba mala'iku ba ne da ba za a iya musu magana. To amma kowa ya kama hannu, kila wani yana tsoron ya magana a zage shi ko a yi masa surutu, wanda kuma mutum ba zai taɓa kuɓuta daga asalin wannan ba. Shi yasa daga cikin abin da malamai suka faɗa ƙarƙashin wannan hadisi na cewa alfasha in ta yaɗu, yana daga cikin mutumin da ke laifi ya bayyana laifin a sarari mutane su gani. Dukkan mutumin da zai bayyana laifinsa a sarari, hadisai suna ishara ga cewa irin wannan mutane Allah bai yafe musu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa bisa harshensa alladhi la yantiqu anil hawa, harshen da bai faɗin san rai face wahayi, yake cewa kullu ummati mu'afa illa al-mujahirin. Al'ummata dukkaninsu Allah na iya yafe musu zunubansu, amma banda wanda suke zunubi a sarari Allah mutane suna gani. Ya ce wanda suke bayyana zunubi laifi a sarari, su kam irin waɗannan su sani ba su cikin waɗanda Allah zai musu tagomashi ta gafara na wanda suka yi masa zunubi. To wannan yana ciki. Shi yasa sai ka ji an ce an gano zunubi, cuta iri kaza, irin cututtukan da duk ba su a baya, iyayenmu ba su san su ba, ballantana waɗanda suka gabace mu. To daga cikin babban illa, in ma akwai wani dalili na yau da gobe a ce mutum ya ci kaza, iska kaza, ya shaƙi kaza, to mafi girman dai zunubi ne. Saboda inda an kiyaye abin da Allah ke so, to da Allah subhanahu wataala bai ɗaura ma mutane abin da ba za su iya ba.